Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, sunana Salim Salisu daga tashar Salim Fortech, inda a bisa al'ada muka saba baka muku bayanai akan kwamfuta, waya da kuma fasahar sadarwa ta zamani. A yau za mu kawo muku wata barazana ne, ko kuma ce wani tashin hankali da kusan duniya take ciki akan bangaren fasahar sadarwa, musamman ga masu amfani da Android. Kafin na ci gaba, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a lokacin da muka saki sabon bidiyo. Da yawan mutane irina mun yadda da fasahar sadarwa, ta yadda da yawan mu da shi muke harkar tura kuɗi, karɓar kuɗi da sauransu. Da yawan mutum yana amfani da waya, in ka buɗe wayar shi za ka samu application na bankinsa. To yanzu akwai wata bala'i dan ci, don wannan bala'i ne da ya faɗo harkar. Akwai wani virus da ake kira Xenomorph, wanda yake buya a ƙarshen wani application, wato shi suna application ɗin sunan shi Fast Cleaner. Application ɗin nan ya samu kansa a Play Store. Application ɗin yana nan a Play Store, shi yake yada wannan gurɓatacciyar, ko kuma in ce wannan virus ɗin. Yadda application ɗin ya samu ya shiga Play Store shine sun yaudari ita kanta system ɗin Google, sun yaudare ta. Application ɗin a Play Store yana lafiya kalau, babu virus a cikin application ɗin, shi yasa system ɗin baya detecting ɗinsa. Amma idan kana amfani da shi yau da gobe, yana connecting da wata server, daga server a nan yake turo virus ɗin, yadda shi yasa yake wahalar ganowa, yana matuƙar wahalar ganowa. Xenomorph abin da yake yi shine, idan ya yi haukan wayarka, zai dinga running a background, wato inda kai kanka ba za ka san ma yana running ba. Idan yana running a background, a nan ne zai ƙoƙari ya ga ya saci username ɗinka da password, wanda ake kira login credentials na bankinka. Idan ya saci wannan, sai ya koma gefe ya initiating transaction. Idan ya initiating transaction, wato ya kaddamar da kamar transaction din cewa kana bukata za ka yi amfani da account ɗinka. Application ɗin yana da ƙarfi, yana da is so robust, kamar an ce is too complex, sorry, ina sake magana kamar Turanci. Application ɗin yana da ƙarfi da tsari ta yadda yake iya intercepting, ko kuma in ce yake datse notification ɗin waya da kuma SMS. Za a yi komai a gama, baka san an yi ba. Message ɗin da bankin naka zai turo maka na OTP zai ba za ka gan shi ba. Alert ɗin ma zai yi kwai, sai dai ko ka dinga ganin alert bayan ya riga ya fara aikinsa, wanda idan haka ta faru, abu ne mai wahalar gaske wurin tsayarwa. Mutanen mu da yawa suna da wani sakaci a harkar amfani da waya, suna da sakaci ba kaɗan ba a harkar amfani da waya. Shi yasa hukumar ta NCC, wato National Communication Commission, wacce ita ke da alhaki wurin gudanarwa da regulating da wurin gudanarwa, sorry, wurin gudanar da harkar waya gaba ɗaya ta Najeriya, ita ke ba da license, wato damar yin aikin waya, yin kamfanin waya da kuma harkar sadarwa gaba ɗayanta. Ita fitar da wannan sanarwa tana gargaɗin 'yan Najeriya sosai akan su da gaske su kare kansu akan wannan abu, saboda yanzu haka ƙasashen Turai da Amerika su suka fi kowa, ƙasashe 56 ne a wannan rukunin na yammacin duniya suke cikin tashin hankalin nan. Da yawan mutane suna samun wannan problem din. Kuma yanzu haka mutanen mu suna ta downloading wannan application, saboda application din an downloading din shi ina ga sama da miliyan 50 a Play Store, kafin nan daga bisani Google ta gane ta cire shi. To NCC sun fitar da hanyar da zaka bi wurin ka kare kanka, wanda hanya ce da ko na taɓa yin bidiyo akai kusan akan haka. Shine yawan mutanen idan suka ɗauki application suka sa a waya, ba sa update, sai da shi application ɗin da kanshi ce maka wannan application ɗin fa ya tsufa, ba za ka iya ba, sannan za ka yi update. Yin hakan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Yin hakan yana taimakawa matuƙa wurin marasa gaskiya a harkar fasahar sadarwa, saboda shi harkar fasahar sadarwa kullum idan kai system, kullum kana yi ne, kullum kana saka samun problem a kansa, kullum ana yi ana update. Wani zai ga ya update din software shi, bai ga wani abu ya canja mai, ya ɓata data da ke, bai san cewa watakila wannan abin ba ƙaramin taimako mai ba. Akwai abin da ya kira loopholes, akwai abin da ya kira bugs, wanda gaba ɗayan ka tattara zai zama kamar vulnerability, wato weakness, ko kuma in ce wani gazawa ko kuma rauni Na wannan system din, kamfanin da yawa suna ƙoƙarin su patching, kamar yadda kasa ana patch wando idan ya yage, suna patching softwares. Amma mutanen mu da yawa ba sa yin haka, sai har lokacin da suka tabbatar software nan ta yi motsawa, ta kai ƙarshe, end of life ɗinta, sannan suke yi. Babu abin da yake taimakawa sosai matuƙa kafin ma ka zo magana antivirus irin patching, saboda antivirus ba zai iya, yawanci antivirus ba ya iya blocking irin wannan threats har sai ka yi patching. Shi kanshi antivirus wani lokaci ya taimaka ne wurin patching din wasu security threats. Saboda haka idan dai kana amfani da waya yau da gobe, idan dai kana amfani da ita, ya kamata ka san cewa updated applications ɗinka shine abu na farko kafin komai. Kuma abun mamaki a nan, ita wannan Fast Cleaner ɗin take yada wannan Xenomorph ɗin, ita kanta tana claiming cewa tana kare virus. Cleaner nan, kamar kowa da ya san cleaners da suke Play Store, suna taimaka maka wurin saving space. Ita wannan za ta tana taimaka maka wurin saving space, kana gani tana cire redundant files da sauransu, amma a can ƙasa tana maka tsakiyar da babu ruwa. Don wannan ya mafa tsakiyar da babu ruwa, sai ka ganin alert kawai an kwashe kuɗi, babu yadda za ka yi, ya tafi, babu yadda za ka yi, ya tafi. Idan har kana tsoron haka ya faru da kai, ka tabbata kana updating software ɗinka, ka tabbata kana amfani da application, antivirus application a wayarka, saboda yawan mutanen ba sa yi. Wasu kamfanin kamar Samsung, Xiaomi da Huawei da sauransu suka sako antivirus a cikin wayoyinsu, amma da yawan wasu kamfanin ba sa sawa, sai su mutane to their own fate kawai, sai abin da ya faru. Kamar kullum, suna Salim Salisu. Kar ku manta, idan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, ku danna mana share, like, subscribe. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa da bidiyo a gaba.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.